Za ka shiga ba za ka shiga ba.
Zan ɗan rutsa ne a ɗaka.
Wani ɗakin?
Ha?
Ba za ka shiga ba.
Ban gane kin zo ƙofa ɗaki kin mun tunga ba. Ki ban guri nace za ni ɗaka.
Wannan wace irin rayuwa ce? Mutum ba sana'a sannan kuma ba za ka yi noma ba?
Mun banda fa cewar fa karfa na zo fa ne tashin farko. Da tashin farko wallahi tashin farkon karya miki hannu. Ki ce na karya miki hannu. Da sai na gwada miki cewar kashi ɗaya nake da shi. Dan na gane cewar kai biki gane sadauki ne ni.
To bismillah, in ka ga na ba ƙofar ɗakin nan ka shiga, to sai ka bani abin da zan ci yau.
Ai biki gane. Kina so ki kururuwa ki gaya wa duniya cewar mijinki ni dan zaman banza ne? Ai so kike ki nuna duniya cewar mijinki mai zaman banza ne ko? To da abin da zaki ki. Mana cewar fa zuciya ta fa ta karyo na sako. Wallahi da ɗaki zan koma sai na ɗora mafarkin nan tun daga farko sai na je tsakiya sai na kai ƙarshe. Dan na san a ƙarshen mafarkin a nan zan yi kuɗi wallahi. Ba abin da ya cuce ni mun tsaya irin fitsari. Na ɗauko mafarki na tirin tirin na yi tafiya ta taho arziki ya to. Kawai sai ku fitsari ta kamun mara. Dole na kure neman ɗaki.
Ya gara da ya cuce ka.
Ki ban guri zan huce na gaya miki.
Ba inda za ka shiga.
Kar Allah ya sa ki bani.
Ba zan ba da hanya ba.
Allah ya kyauta, Allah ya kyauta ƙarshen mu. Salamu alaikum. Uwar gida, menene kika haɗa hannu da gwiwa kika haɗa kai irin wannan a rayuwa? Haba uwar gida. Ba fa na ƙaunar irin wannan a ce a rayuwa. Kulliyomu in ka zo gida ka zo ka tarar da iyalinka a cikin damuwa. Hankalina ba zai kwanta ba a radu.
Ai ya zama dole in ɗaura hannu a kai. Kai da kake da ikon ka riƙe ni amma abu ya gagara. Ha ba.
Uwar gida, iya ƙoƙari na fa babu abin da bana yi akan in ga na rufa kaina asiri a duniyan nan. Domin me in je in samu Allah salin alin shine tunanina. Amma in dan kai kuɗi ne ni in sai na yi kawalci zan yi kuɗi wallahi gara in mutu da talauci. Ko in tafi ƙarƙashin wani haka kawai gumaka mu je mu riƙa zuga shi dan tsiya. To shi yasa ni bari in gaya miki ki kwantar da hankalinki insha Allah duk yadda za a yi mu rufa kanmu asiri za mu yi.
Mu dai a nema mana halak. Ba zan so ka shiga wancan layin ba. Ka je dai ka nema mana sana'an da ya kamata wanda ya dace.
Yanzu kina kallo wannan ciyawan na je na yau. Na je na Masa'udu Alfandama na samu isa ya ce in zo zai zo ya kawo i karɓa. Kowa ya san irin wannan yanayin da muke ciki. Amma duk abin da i tsanani maganin sa Allah. Ni dai ba zan yi kawalci ba wallahi dan in je in kai wa iyali na kuɗi su zo su ci kuɗin haram saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Halal da haram a bayyane suke. Zan yi.
Gara mu ci halak ɗin mu. Allah dai ya baka sa'a ka sama mana sana'a.
Ki kwantar da hankalinki in Allah yadda za mu yi kuɗi. A'a.
Ba damuwa namijin gaske kenan.
Danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.